Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani ɗan takaitaccen shiri wanda muka samu bakuncin tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa, kuma sakataren Kwankwasiya Dubai, wato Honorable Muhammad Nabil Yahaya Dawakin Tofa. Honorable, a masu kallo sallama.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dalilin da yasa da gaito ka cikin wannan shiri, mun yi shi ne domin mu ga mun ɗan tattauna ganin yadda kamun ludan ita wannan gwamnati, musamman ta jihar Kano take ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da ganin cewa a yanzu kusan saura 'yan watanni gwamnatin tasu ta ƙare. Kafin mu shiga cikin shirin, zan so a mataki, ko in ce idan za ka ba wannan gwamnatin maki daga lokacin da ta fara zuwa yanzu, daga 1 zuwa 10, maki nawa za ka bata a yanayin yadda take gudanar da mulki?
0.00.
0.00 Nabil.
Wannan haka yi.
Shekara 3 ana gwamnati.
To me aka yi?
Fitilu, titi, scholarship, ruwan famfo, gyaran makarantu, gada sama.
Scholarship ɗin, ka bambance mun wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tilasta kafin a yi butulci ko kuma bayan
Har yanzu ba ana yi ba. An ce an cire wa ɗalibai kaso 50 na abin da suke biya.
Ana yin NECO ɗin a naira 50,000.
Yanzu NECO 50,000 ake biya?
Ai bincikawa za ka yi.
Duk Najeriya ne ko iya Kano ne ake karɓar 50,000?
Mu muna la'akari ne da abin da jihar mu take yi. Idan ana yin NECO naira 100,000, gwamnan mu yana da ikon da zai sa a reducing
Maganar ruwan famfo ba, ga kuma titi da ake ta malalawa.
Shekaran jiya an yi ruwa, ni kaina ya ambaliya ta shafe ni, saboda sai da na tashi wajen ƙarfe 4:30, ni da kaina sai da na ɗibi ruwa ina watsarwa, saboda babu hanyoyin ruwa magudanai.
Shiga gidan ku yayi Ruwan?
Ruwa ya shiga unguwanni.
Amma wannan ba laifin ku
Ina ganin al'umma suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
akwai wani abu da mutanen mu suke yi, sai su su naɗe hannu su ce komai sai gwamnati ta yi, wanda a ka'ida ya kamata a ce mutane na
Kullum A'a. Ai yanzu kai zaka ɗauki nauyin ka ce tun daga Kabuga har zuwa Gwarzo Road zaka ɗauki gyaran kwashe sharar cikin kwata, ko kuma duk inda ya toshe zaka ɗauki nauyi ka ce zaka ɗauka, ka ce zaka je ka biya a gyara?
To yanzu mun ji maganar ruwa.
Ko kuma ba za ka ɗauki nauyin da za ka shiga cikin unguwanni kai musu ma a hanyoyin magudanan ruwa?
titi, hanyar To yanzu maganar gada sama fa, ai an yi gada sama.
Gadoji, an yi gadoji wacce take.
Ka yi magana cewa 0.0.
Zero.
Gwamnati ba ta irin ba ta taɓa ka komai ba.
Percentage ne shi ma ba dan al'ummar Kana.
To maganar fitilu da
Tunda idan dan al'ummar talakawa ne, akwai abubuwan da ya dace a yi wa al'ummar jihar Kano wanda ba su suke shi suke buƙata, an tafi an musu abin da ba shi suke buƙata ba.
maganar fitilu fa Gashi dai Kano ta zama ko ina haske.
To alhamdulillah, an yi wa 'yan Nasarawa.
A wannan kuma zan iya cewa da adawa.
To To shi ne sa Abdulsamad Buwa ake wa su Malam Dangote.
Su ma 'ya'yan Kano ne, amma kuma maganar
'Yan Kano ne, amma ba a inda ake buƙata akai aikin ba.
Yanzu Nabil, kuna da 'yan takara a jam'iyyar NDC tun daga matakin jiha, tarayya, gwamna, sanatoci.
No. Sanata.
Yaya za ku yi wajen tallata 'yan takarkar ku, duba da ganin cewa su 'yan jam'iyyar APC suna yawan goranta muku cewa ta yaya za ku tallata 'yan takarkarun ku, musamman na gwamna, tunda suna ganin ai gwamna ya yi komai, suna cewa ma aikin da ya yi ya fi na jagora Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara 3?
To alhamdulillah rabbil alamin. Kaga shi ai dukkanin abubuwan da yake yi ko kuma yayi su suke alfahari da shi za su yi. To mu ai wannan babban nasara ce a gurinmu, saboda al'ummar jihar Kano sun san cewa wannan gwamnatin ba abin da ta yi in banda kawo wa jihar Kano ci baya da na kasu. An yi ta taɓurza tun da aka hau gwamnatin nan ake bugawa, tun da aka hau gwamnatin nan ake bugawa. Akwai alƙawarurruka da aka yi wa al'ummar jihar Kano wanda an kasa cika su har kawowa yanzu, amma su 'yan takararsa suna ganin kamar abin da gwamna ya yi shine. Duk lokacin da kake tunanin za ka sa rigar aro, ai ka san ba za ta rufa maka asiri ba, saboda ta aro ce. Kayan aro ai ba sa Ba sa rufe katara.
rufa katara.
To mu alhamdulillah dukkanin 'yan takarkar mu mutum 69, daga dan majalisar tarayya zuwa kawowa majalisar jiha, nagartattu ne, masu quality ne. Kowanne a cikinsu, daga wanda bai samu dama ba ya taimaki al'ummar karkararsu, sai wanda bai samu dama ba, amma ka san in ya samu dama zai taimaki al'ummarsa. Muna da misalai iri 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 daban-daban. In ka ɗauko misali sanatanmu na Kano ta Kudu, Batayya, Ka san irin gudunmuwar da ya bayar lokacin da ya samu dama, kuma Allah ya kawo shi cikin mu.
Batayya.
Ga misali irin dan majalisar mu na tarayya na Dawakin Kudu, Warawa, kaga mai gidan ruwa, kai ka san irin gudunmuwar da ya bayar a yankinsa. In ka kalli 'yan takarkarin da muke da su a jiha da tarayyar, duk zaka kalle su mutane ne wanda suke nagartattu, masu inganci, wanda ko yau aka ce ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowanne zai iya wakilci a cikin su, ba wanda zai fake da riga aro ya ce zai rufe katara ba.
Kana ta maimaita kalmar riga aro, rigar aro. Waye a riga aro nan ya saka ne?
Su ai kamar yadda suke gani cewa suke yi gwamnatin ce za ta kwatan musu rigar da suka ara ta nan ba ɗayan Najeriya suke aro, tunda gani suke Eh, tunda ba aiki suka yi ba.
Ƙasa kenan.
Majority ɗin 'yan takarar jam'iyyar hamayya dukkaninsu babu wanda zaka kalle shi sabo, dukkaninsu daga wanda ya taɓa yi sai wanda ya gudu ya koma wata. To kuma kowa mun san ma'auninsa a skeli. So gani suke yi kamar babu dimokuraɗiyya a Najeriya, kamar suna ganin cewar da harkar kotu da harkar dimokuraɗiyya da an shafe ta, harkar tsaro, komai an ƙwace an mai da ita presidency.
Da kai wannan maganar, kana ganin a zaɓen shekara ta 2027 jam'iyyar NDC za ta iya kayar da gwamnatin da take ci da APC?
Kafin ƙarfe 10 ma, insha Allah.
Suna da jami'an tsaro, suna da kotuna, sannan su suke mulki, kuma suna da kuɗi, sannan suna da ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta kusan a ƙarƙashin su take. Kana ganin wani ƙwarin gwiwa ma kuke da shi na ganin cewa za ku iya?
To alhamdulillah, ai kamar da ranka da rayuwarka da lafiyarka aka yi 2019. 2019 mun ga abin da ya faru, ba mu da gwamnati, ba mu da ciyaman, ba mu da dan majalisar tarayya, ba mu da dan majalisar jiha, ba mu da sanata, ba mu da komai, sai Allah, sai jagora, sai al'ummar jihar Kano. Irin waɗannan matan da gwamnatin yanzu ta yi fatali da su, ta yi ballagazanci da su, su muke da su, kuma su ne suka zuba mana ɗimbin ƙuri'a wacce shi wannan mutumin ya fita ya bamu. Kuma su ne muke tunƙawo da su, muke alfahari da su. Yanzu ma su za su sake maimaita irin wannan. Ai the same people da suka yi wancan a 2019 su suka maimaita a 2023. To su ne za su sake fitowa a yanzu, kamar yadda ai mu yanzu mu muke da babban hope akan wannan zaɓen da za a yi, saboda sun ga abin da muka yi musu alkawari 2019 da 2023 kafin mu shiga gwamnati. To da muka shiga, alhamdulillah ala kulli halin, sun ga abin da aka yi, kuma sun ga iya bakin gwargwadon yadda shi jagoran ɗariƙa Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya miƙe ya zage dantse akan batun lalle sai an jibinci al'ummar talaka jihar Kano baki ɗaya, aka yi watsi da su.
Da kai wannan magana, Honorable Lamir Muhammad, da kai wannan magana, kana ganin al'umma za su iya fitowa su yi zaɓe, ganin cewa sun yi zaɓe a shekara ta 2019, suka ƙara maimaitawa kamar yadda faɗa a shekara ta 2023, duk suka yi wannan zaɓe, kuma daga bisani ita wannan gwamnatin da suka yi ƙoƙarin kawo ta, ta ɗauki nasarar tasu ta koma waccan jam'iyyar da suka yaƙa, suka ƙi ta, suka ƙi zaɓarta? Kana ganin mutane ba su yi fushi ko kuma an kashe musu ƙwarin gwiwar fitowa su yi zaɓe? Kana ganin wannan abin zai ba su dama su ƙara fitowa su yi zaɓe?
A da, a baya, lokacin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai hau kan platform ba, in kai wannan magana sai in rasa amsar da zan baka. Amma yanzu mu da muke da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, muna da Oke, ga Obi, ga jagora. Ai tun da Kwankwaso ya hau kan platform, al'ummar jihar Kano da Najeriya ai su hawayensu ya ƙare. Wannan shine dama abin da muke buƙata tun daga 2015, jagora da yake fitowa takarar shugaban ƙasa, jihar Kano da arewacin Najeriya da ma ɗaukacin Najeriya baki ɗaya suke fatan su ga ya zama ɗan takara wanda za su fito su dangwala masa. Al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, za a abin mamaki kamar yadda jagora ya faɗa zuwa watan August da kama watan da zai kama na gaban shi, za a ga abubuwa na mamaki wanda ba a taɓa ganin irinsa a siyasa ba. Ai ba a taɓa gwadawa a ce ya fito za a zaɓe shi a dangwala masa a matsayin platform ɗinsa, ya fito ya hau kan platform ba ko? To wannan karan
Ba ya fito a shekara ta 2023?
Ai wancan daban da wannan. Kai ka san abin da aka yi a wancan, mun san akan abin da aka yi akan za a yi a wannan. To shine bambancin.
To yanzu Nabil, da kai maganar jagora ya fito a platform, a kowa ya sani ba shine dan takarar shugaban kasa ba, a mataimakin shugaban kasa zai.
Mu riba ce biyu a gurin.
Kana ganin zai samu dama na gudanar da aikinsa yadda ya kamata, duba da ganin cewa duk sanda aka ce wane ba shine a kan gaba ba, mataimaki ne, Kana ganin shugaban kasa, idan misali suka samu dama, mai girma shugaban kasa Peter Obi, idan sun samu dama, zai iya ba shi dama ya gudanar da aikansa, ba za a rufe shi ba? Kana ganin kawai ya zamto kamar yadda ake faɗa Hoto.
Hoto. Ita siyasa ai komai tsari ne kuma komai lissafi ne. Shi jagora gogaggen dan siyasa ne, kuma shi ma mai girma Peter Obi shi ma gogaggen dan siyasa ne. Kuma sannan abota da amintaka da take tsakaninsu ta harkar siyasa, kowanne a cikinsu ya yi gwagwarmaya, kuma kowanne ya san irin mahimmancin kowanne a cikinsu. Saboda haka kowanne ya san idan ya wasa da ɗayansu zai samu matsala a harka ta siyasa. Wanda idan yau ma ya ce zai yi butulci kamar yadda shi wannan na Kanan ya ɗauki akushinmu ya koma Gandujiya, ka ɗauko ya yi irin wannan, shi ma ai abin alfaharin Kanawa ne ma za su zage dantse su zo su fito da shi ya zama namba ɗaya. Wanda dama a tsari, kamar yadda shi jagora yake tabbatar mana, an yi tsari, idan ya yi tenuwarsa ta farko zai yi step down, shi jagora zai yi taking over. Wanda idan ma an ce ba hakan ba, ai al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano su da arewacin Najeriya su dama Sanata Rabiu Musa Kwankwason suke yi. To an bata masa, sai su fito su yi me? Sai su huce haushinsu akan abin da aka yi musu. Saboda haka dama jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ko ka ce yana da dama ko ba yi da dama, shi sai ya hau zaka gani. Kuma ai ka san ba wai lakwalakwa bane ba, kuma shi ba dan daudu bane, ai ba mace bane.
Maganar daudanci a
Ai shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an buga da shi lokacin da yake gwamna a majalisa, ka gani. An buga da shi yana sanata a majalisa, ka gani. Saboda haka ba wai rago bane ba, ba ciyo mai zaɓe ake ba.
To shikenan, Muhammad.
Da kansa yake cin zaɓe kuma ba a kwatan masa.
Lokaci, za ka faɗa wa masu kallo saƙonka na ƙarshe, ko in ce wani jan hankali kake da shi ga al'ummar ƙasa, jiha da kuma yankin ku na Dawakin Tofa?
To, kirana ga al'ummar Najeriya baki ɗaya shine a baya an ɗauki abubuwa daban-daban irin na amfani da jami'an tsaro, amfani da judiciary, harka ta shari'a kenan. Duka ana amfani da su daga presidency domin a karya dimokuraɗiyya, a lalata dimokuraɗiyya, domin a ga an yi murɗiya ko an yi cushe akan abubuwa da suke gudana na dimokuraɗiyya. To yanzu mutane sai suke ganin kamar ba za su koma su yi haka su dunkula hannunsu. To abin da nake so in gaya wa al'ummar Najeriya shine wannan ita ce babbar antifati. Idan ka dunkule ka koma gefe kai haka, to kamar ka ba da dama a ci gaba da sarar da kai kenan, yadda aka ɗauke mu aka mai da mu gidan Gandujiya. To idan muka fito muka zage dantse muka zaɓa, kuma mu tsaya tsayin daka mu ce mu kare akwatunan mu, mu raka ta kamar yadda muka yi wa wannan gwamnatin ta cuce mu, ta mana butulci, to ba abin da zai faru. Saboda ai an gwada dama, so ake a latsa a ga jini. To idan kuka bari aka latsa aka ga jini, shine za a sake maimaita muku abin da ya faru. To amma in dai muka tsaya muka jajirce, muka tsaya tsayin daka, muka fito muka yi zaɓe, kan wancan abin ya sa ya ɓata mana zuciya, ya tunzura mu, ya sa mu fushi, dama su haka suke buƙata. Idan muka yi fushi shine za su samu damar da za su samu su nasara a kanmu. So muna ƙara wayarwa da al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya kai baki ɗaya, ku fito ku tsaya kai da gindi, ku tsaya kwai da kwarkwata ku a kada wannan gwamnatin ta azzalumai, gwamnatin butulci, kuma gwamnatin da bata jibanta al'ummar talaka. Sannan abu na biyu, game da 'yan takarkarinmu na jam'iyyarmu ta NDC mai albarka, ina so in isar da wannan sako dukkanin 'yan takararmu su ji da wai su ji shi da kunnen basira kuma su fahimta, one vote matters. Idan kana rigima da ko mutum ɗaya ne, matsala ne a gare ka kuma matsala ne a gare mu. Shi Rabiu Musa Kwankwaso sanata ya ɗauki takara ya baku, ba yana nufin ku koma gefe shi zai ciwo muku zaɓe ba, ba shi yake nufin shi zai zo ya muku mu'amala da mutane ba. Ku je ku samu engagement da mutane, a samu collaborations da mutanen da ba ma 'yan jam'iyyar ka ba, ka jawo su su dawo naka, naka ka tattala su, na wasu ka kwaso su dawo naka. Wannan idan muka yi amfani da shi, kamar shi mai girma dan takarar gwamnan mu na gobe, ƙuri'a ɗaya ta taimake shi ya ci zaɓe. Ƙuri'a ɗaya tak mai girma mataimakin gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya ci zaɓe da ita. Shi yasa na ce one vote matters. Idan muka yi amfani da wannan, in kana rigima da ni ko kana rigima da ina rigima da kai, hakan zai iya bani matsala. Wataƙila wannan ƙuri'ar taka za ta iya sa Ta haifi wasu ko kuma ta rasa wasu.
za ta sa wata ta haifi wasu ma.
To idan muka yi amfani muka yi
nufi da haifa, yanzu in kana rigima da ni, Maybe matata, ƙanina.
Ko 'yan uwana, ko yarana, ko wanda suke aiki a ƙasa na. Idan kuma na zo na dangwala maka, wataƙila ba zan tsaya in yi maka tsaro ba, ba zan tsaya tsayin daka a tare maka akwati ba. So yana da kyau 'yan takarkarinmu, wannan saƙo ne a gare su, kowa ya tsaya ya fahimta kuma ya jawo kowa a jiki. 'Yan jam'iyyar NDC uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba ma buƙatar ko ina a ji ƙorafi ko kuma a samu wata galaba a kanmu. Wannan shine saƙona ga al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Muna godiya, Muhammad Nabil Yahaya Dawakin Tofa. Kuma insha Allah za mu sake gayyato ka cikin wannan shirin domin mu dora ko kuma kawo wani batutuwa da za mu ƙara tattauna a kai insha Allah.
To, muna godiya.
Masu kallo, a nan za mu tsagaita. Ku kasance da mu a wani lokacin domin ganin wa zai shigo cikin wannan shirin.